San an yi applying ɗin yana ɗaukar lokaci. Sai ma kana da amma daga number of views za ka gane cewa lallai mutane sun gani.
Ba ita bace wannan hoton?
Wancan Madina Dauda Nadabo.
A Madina ce wannan?
A'a, wanda take hoton.
Eh.
Eh, Madina ce. Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majalisa. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da wannan shiri na majalisar 'yan jarida. Majalisar 'yan jarida wani shiri ne na musamman da wannan gidan talabijin na PNB ya bullo da shi domin yin nazari da fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum a cikin gida Najeriya, wani lokaci ma har a fita ƙasashen ƙetare. To a yau za mu so mu shiri ne da al'amarin da ya shafi gida, kuma wanda ya shafi kowa, ya shafi mai shi da mara shi, ma'ana hawan farashin kayayyakin abinci da kuma irin umarnin da shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya bayar a fidda ton ɗai-ɗai-ɗai har 120,000 domin rarraba su ga al'ummar ƙasar nan. To shine muka sami gayyatan ɗaya daga cikin masu fashin baki a harkokin da suka shafi al'amuran yau da kullum na ƙasar nan, wato Professor Gali na Jami'ar Abuja. Kuma shine shugaban sashen tsangaya ta ilimin siyasa, za mu ce kenan political science na wannan jami'a da take nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma shine yau zai mana fashin baki akan waɗannan maudu'ai guda biyu da muka sanya a wannan shiri. Kuma da yake mun bar shi ne, mun ba shi dama ne domin ya baje kolinsa a wannan shiri shi shi ɗaya domin ya ci kasuwansa. Kun san aka ce wannan malam makaranta ne, magana sai dai in an taka mai birki. Don haka muna fata za ku ba mu haɗin kai ku saurari Profesa Gali Sharif a cikin wannan shiri, a cikin wannan majalisa a yau ɗin nan. Domin kuwa tambayar da zan fara yin masa shine, muna fata dai ka samu zuwa PNB TV lafiya.
Lafiya ƙalau.
A siyasar duniya, abin da yake ɗauke hankali duniya baki ɗaya bai wuce yaƙin nan da ya ci ya cinyewa a tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Dubban mutane daga ɓangarorin, musamman ɓangaren Falasɗinawa, sun rasa rayukansu. Maza da mata da yara da tsoffi da kowa. Wannan fada ya hallaka su, ya raba su da duniya har abada. Kuma wannan shine fitar ma ƙasashen duniya masu hankali, ƙasashen duniya da suke da hangen nesa, ƙasashen duniya da suka san abin da ya kamata, da ƙungiyoyi suke yin kira da babban murya domin a tsakaita wannan wuta. To ga dukkan alamu muna ganin cewa kamar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Domin a kwana-kwanan nan muka ji irin ƙoƙarin da ƙasashen Amurka da Masar da Qatar suka yi na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Da Qatar.
Kuma suka ginta wasu yarjejeniyoyi guda uku. To domin karin cinye filin, ya kamata in bar Farfesa ya ɓarje gumin shi, ya baza kolinsa, kuma ya yi ma mutane bayani shin wannan al'amari na tsagawaita wutan nan me ake ciki, ina aka kai, ina aka kwana, ina za a tashi.
Amma sun zo sun sa baki da zimmar a samar da tsagaita wuta a wannan yaƙi da ke wakana a tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma mutane na Hamas, rundunoni na Hamas wanda suke Gaza. A alayi halin, mutane da dama, akasari mata da yara, sun rasa rayukansu, sannan kuma nan da shekara 10, 20 Gaza ba za ta koma yadda take da ba. Saboda menene? An yi rushe-rushe, an yi fashe-fashe, bama-bamai daga sama da ƙasa da sauransu sun ɓata gari. Banda wannan kuma mutane waɗanda suka mutu sun haɗa da ainihin mutanen Falasɗin da 'yan jaridunsu da malaman lafiyansu da dabbobinsu da duk wani abu da ka sani yana iya gicciya ta hanyar ita Isra'ila babu ruwanta. To tun lokacin da ya kamata a tsagaita wuta, a duniya ba ta magana ba. Ita ƙasar Qatar da musamman Misra da sauran ƙasashe sun ta yunkurin ai haka. Dalili da haka ne ma Afirka ta Kudu ta kai ƙarar ƙasar Isra'ila ga kotun ainihin yaƙi na duniya. Kuma aka gargaɗi ƙasar Isra'ila, duniya ta mara wannan kotu baya, wannan kotu kuma ta samar da wani mataki wanda ya kamata Isra'ila ta daina kashe-kashe, saboda ana zarginta da kisan kiyashi a Gaza. To amma menene Yahudawan Isra'ila, musamman ma shugabanni waɗanda suke mulkin wannan ƙasa, ina nufi Netanyahu da sauran mukarrabansa, abin da suke so shine daga rafi zuwa teku a zama an mamaye ta, babu wani abu da ake kira Palestine ko kuma ba Palestine. Wannan shine muradi na wannan gwamnati. To shi yasa ƙasar Amurka ita kuma a wancan ɓangare dama bata so a tsagai da wutar ba. Saboda menene? Dubi da yaƙin da ake a Ukraine tsakanin ta da Rasha, Rasha an yi an kakaba mata takunkumai, ta ki ta tsaya. An tafi ainihin kotun duniya har an ba da damar a kama ainihin shi Putin, amma ya gagara. Saboda menene? Mai kama Putin sai ya shirya. Ina ga ko Biden bai iya kama Putin, sai dai in duniyar za ta tarwatse ga baki ɗaya. To dibi da haka ne, tunda su suna son Ukraine, Ukraine kuma yau tana ƙarƙashin yaƙi. Ita kuma Palestine, Gaza, ai kamar abar tausayi ce wurin ƙasashe kamar China, kamar ita Rasha da sauransu. Saboda haka tunda Rasha ta ƙi ta tsagaita wuta a Ukraine, su ma suka ƙi hana ƙasar Isra'ila ta tsagaita wuta. Saboda yau idan ƙasar Amurka tana so wannan yaƙi ya ƙare, yau a ce Falastinu ta zama ƙasa mai cin gashin kanta, waya kurin za a ɗauka a kira Netanyahu, a mai magana da yawu wanda ya kamata a yi masa, lallai lallai zai yadda a haka. Duk da yake Amurkan tana turi, tana aje wannan muradi a kan teburi na a samar da ainihin wani ko kuma wata matsaya na ƙasa biyu, ma'ana two state solution a turance, ma'ana Isra'ila ta ci gashin kanta, Falastinu ma ta ci gashin kanta. To amma duka waɗannan abubuwa sun ci tura. To yanzu sai aka yadda cewa a tsagaita wuta, sun da sun halakar da na halakarwa, suna ganin su kansu sun san cewa sun yi ɓanna a Gaza. Saboda haka yanzu an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. A wannan tsagaita wuta na ɗan wani lokaci ne ƙanƙani, ba wai dindindin ba ne za a yi. Tana iya yiwuwa in aka tsagaita wutan nan a ci gaba da tattaunawa abin da zai kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Amma mu fatanmu shine duk wani irin tsagaita wuta da za a samar a yi tsakanin Falastinu da ainihin Isra'ila ya zama ainihin tsagaita wuta ne na dindindin, wanda kuma zai kawo tafiya wacce za ta haifar da 'yancin kai na ƙasar Palestine, ita ma ta zauna ta ci gashin kanta, ya zama babu wasu Yahudawa da za su zo suna koran Falastinawa daga cikin gidajensu, ana koransu, ana zama suna zama a ciki, ko kuma akwai makarantu na yaran Falastinawa a tara yara a hana su zuwa makaranta, ko kuma akwai gonaki na Falastinawa a hana su su noma, a ƙwace musu, ko kuma akwai wani tafki ko wata rijiya na Falastinawa a ƙwace, a hana su shan ruwa, a hana su amfani da ruwa. To fatanmu duka duniya ga baki ɗaya, burinmu shine mu ga wannan ya tsaya. To wannan ainihin tafiya da aka faro ta na tsagaita wuta ya kashi mataki uku. Mataki uku, na ɗaya, akwai mata da ƙananan yara wanda yau suna tsare a hannun ƙungiyar Hamas. An tattauna, an yadda a sake su. Idan aka sake su, kazalika kuma kamar mata waɗanda suke prisoner a prison na ainihin Isra'ila, su ma a fidda su. Mataki na farko kenan. Sai mataki na biyu, mazaje su kuma waɗanda aka kama, su ma za a yi exchange, ma'ana za a sake su.
Yahudawa za su sako na Palestinu, su ma kuma Hamas mazaje da suka kama na Isra'ila, na Yahudawa, za a sako su. Dan sai mataki na uku shine waɗanda suke an ji musu rauni, an ji musu ciwo, ko suna asibiti, ko kuma kafin yaƙin nan ko kuma lokacin yaƙin nan sun zama sun ji rauni, su ma za a sassako su su je su haɗu da ainihin iyalansu. To wannan shine. Wannan in dai ba an ce yau an samar wa da ƙasar Palestine gashin kanta ba, misali yau an ce ta zama cikakkiyar mamba ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan ta zama ƙasa mai cikakken iko, yau za ta iya ta cinikinta da ƙasashen waje, ƙasashen waje za su zo su cinikayya da ita, sannan kuma ita ma tana da ainihin hurumi na ta samu soji na gashin kanta, wanda waɗannan sojoji ne na Falastinu, za ta sai kayan yakinta saboda tsaron kanta da kanta, sannan za ta ƙulla hurɗoɗi, ma'amaloli na tattalin arziki, na cinikayya da wasu ƙasashe na duniya. Duk abin da ƙasar Isra'ila take takama tana na jin daɗi na tsayuwarta cikakken ƙasa, ita ma ƙasar Falastinu ta samu. To idan aka yi haka shine za a samar da zaman lafiya na dindindin a ainihin Gabas ta Tsakiya, ya zama cewa rikici da ake a Lubnan, ma'ana Lebanon, da kuma ƙasar Yemen, da ƙasar Suriya, da ƙasar Iraki, duk wayannan abubuwa sai ka ga cewa an samu sa'ida. Haka ta Sunni shi ma za ka ga ya rage a Gabas ta Tsakiya, wanda ya shiga har yammacin Asiya, ma'ana kamar ƙasa ta Pakistan da sauransu. To wannan shine. Amma da me akwai wani abu guda ɗaya. Ita ƙasar Amurka a ƙasa ce wacce ba ta so ta ga cewa an yi haka ɗin, ya zama cewa saboda ita da'iman takan samu wasu alfanu ne a ainihin lokacin da ta samu damar raba kawunan al'umma. Shi yasa ai Turawa ba su ci gashin kansu ko kuma sun samu abin da suke so ba a ƙasashen Amurka na mulkin mallaka sai da suka rarraba kawunan mutane. Bayan sun rarraba kawunan mutane kuma suka rarraba ƙasa na mutane, abin da Bature yake kira divide and rule. So Amurka tana samun dama ta samu alfanu a duk lokacin da ta shiga tsakanin al'umma su, ta sa gaba a tsakaninsu da ƙiyayya da faɗa da husuma duka a ciki. To lokacin me yasa ba ta so Gabas ta Tsakiya ta ci gashin kanta, ta samu ainihin zaman lafiya da rashin tashin hankali da yaƙe-yaƙe? Ai a ganinta Isra'ila kamar wata ejence tata a wannan nahiya ko kuma a wannan ɓangare, wannan ɓangare na ainihin Gabas ta Tsakiya. Saboda menene? Saboda a kowane lokaci, ai kaga lokacin da Saddam Hussein ya tashin shi ya tashi, lokacin ya miƙo zai zama ainihin ƙasa mai ƙarfi, ya sa ƙasar shi ta zama ƙasa mai ƙarfi ta Iraki, sai aka dankwafe shi. Ƙarshe ma dai aka yi ta kutungwila har aka rataye Saddam Hussein. A ƙasashe kamar Iran suka taso, da ƙasar Iran ta taso tuntuntuni ta taso, ya zama yau Iran tana ƙera motocinta, Iran tana da ilimi na kimiyya da fasaha irin na zamani fiye da yadda baka zato, a sannan kuma tana ƙirƙiran magunguna nata irin na zamani. Banda haka sannan akwai makamai da yau Iran ta sarrafa su wanda Amurka kanta tana fafutukai da za ta sarrafa su ne, musamman supersonic weapon ɗin nan da ake magana, da Rasha ke da shi, Iran ke da shi, a China ke da shi. Amurka ta gwaggwada, ta gwaggwada, amma wurin gwajin ya fafaɗi. Muna iya mu ce tana da shi, amma ba ta yi ƙarfi a kan shi sosai ba. To kaga ita Iran da ta fito, sai Amurka ta ci gaba da raba ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Iran. Saboda menene? Idan ka raba wa'annan, dama su ne manyan ƙasashe masu ƙarfin aji a wannan shiya ta ainihin duniya ko kuma Gabas ta Tsakiya. To shi yasa kake ganin ƙasar Sin sai ta zo sai ta kira ƙasar Saudi Arabia, sannan kuma ta kira ƙasar Iran, sai ta daidaita su. Da ta daidaita su cewa su dawo a ci gaba da hulɗa kamar da. To shi yasa kake ganin ƙasar Saudi Arabia wannan lokaci bata mara wa Operation Prosperity Guardian da Amurka ta ƙirƙiro da wasu ƙasashe na a yaƙi Houthi, ma'ana wayannan mayaka na ƙasar Yemen. Saboda menene? In Saudi Arabia ta shiga, to kaga ta karya wancan yarjejeniya da ainihin sasantawa da China ta yi a tsakaninta da Iran. Sannan idan ta ce za ta yi wannan, ai su ainihin mujahidai na Houthi na ƙasar Yemen, ai ba mutane ba ne da za a iya kira kan wallasa. Saboda menene? Suna da ainihin ƙarfin da za su kai wa ƙasar Saudiya farmaki, wanda duk matatun man su za su iya su lalata su. Ai sun yi da an gani kuma. To ƙasar Saudi Arabia tana tsoron haka, shi yasa ka ga wannan abu bai faru ba yawa. Saboda haka yau idan ƙasar Amurka tana so a wannan yaƙi ya zama an daina shi, an samu zaman lafiya na dindindin, za a wanzar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya, sannan ƙasa ta Falastinu za ta samu 'yancin kanta, ya zama cewa ba kere a irin wanda muke gani Isra'ila ke yi. Amma muna da buri, muna da muradi, sannan kuma muna da yaƙinin cewa nan gaba ƙasashen duniya za su mara ma wannan ainihin muradi baya har a ga cewa ƙasar Falastinu ta zama ƙasa mai cin gashin kanta.
To, Professor Gali Sharif, kana sane da irin siyasar duniya da yake faruwa? Don a baya ana ta zargin wasu ƙasashe, musamman ma ƙasashen Larabawa, sun kasa su taɓuka komai akan wannan al'amari, suna ganin ana hallaka bayan Allah duk safiya, ba su ce komai ba. To uwa uba Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya zamanto a ɗan tsakanin nan ta yi wani ƙoƙari, ta yi wani hoɓɓasa, amma sai ga cewa kamar abin nata bai cimma ruwa ba, haƙonta bai cimma ruwa ba. Kana ganin cewa ita yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya, yadda ƙasashe ba za su dawo daga rakiyanta ba, ganin yadda ta kasa taɓuka komai akan wannan rigima na tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa?
Akwai ma musamman daga ƙasashen Afirka na ainihin yi wasu canje-canje a Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman ma a waɗannan ƙasashe manya-manya guda biyar na dindindin da suke zauren ainihin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A cewa mu idan aka dubi da ainihin mu ƙasashe na Afirka, Najeriya ƙasa ce babba, Afirka ta Kudu ƙasa ce babba, ƙasar Misira ƙasa ce babba. To ya kamata a ce cikin waɗannan ƙasashe, in ma ba dukansu gaba ɗaya ba, ya zama tana cikin wannan zaure na dindindin na tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A banda haka kuma akwai wasu ƙasashe banda a Turai ɗin, kaga kamar Jamus ba ta cikin wannan zaure. Na ɗaya kenan. Kuma Jamus ƙasa ce wacce a ƙasashen Turai ya kamata a yi da ita. Abin da yasa ba ta ciki, saboda menene? An yaƙe ta a yaƙin duniya na farko, haka an yaƙe ta a yaƙin duniya na biyu. Shi yasa ba a sa ba, saboda kusan ita ce ma sanadin ƙirƙiro wa'annan ainihin majalisu. Saboda menene? Ai bayan yaƙin duniya na farko an ƙirƙiri abin da ake kira League of Nations. League of Nations ma'ana kamar wata matattara ce ta ƙasashen duniya, a duk ƙasa da take da 'yancin kanta tana an kawo ta ƙarƙashin wannan tuta ta League of Nations. A menene muradin League of Nations? Shine za a yaƙi duk wace ƙasa da take so ta ƙirƙiro rashin zaman lafiya a duniya. A samar da zamantakewa na lumana, sannan kuma da tsaro na duniya na bai ɗaya ga baki ɗaya. To me zai faru? Da ƙasar Jamus da ƙasar Italiya da ƙasar Japan, sai su ne suka fara kai farmake-farmake. Kaga bayan yaƙin duniya na farko, mutane suna so a zauna lafiya a duniya. To amma menene aka ga? Idan ba an kirkiro an kawo duka ƙasashen duniya ba, a ce to duk wacce fa ta nemi ta ci mutuncin wata ƙasa, to ya kamata dukkanmu mu zo mu yaƙe ta. To sai aka yadda da haka. To amma me yasa ainihin League of Nations bai yi nasara ba? Saboda ai shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci, ma'ana Woodrow Wilson, shine ya kirkiro ya kawo shawarar yin haka din. To amma menene? Sai suka samu tangarɗa, sai Majalisar Ɗinkin Duniya, ma'ana Congress na Amurka, sai suka ƙi su kattaba hannu a League of Nations. Saboda menene? Suna ganin ai idan Amurka ta shiga wannan league ɗin, to an rage ma Congress nasu. Ka duba mutane masu wayo. Kamar 'yan majalisunmu ne su ce su ba su yadda a yi wani abu saboda in Najeriya ta shiga wannan ƙungiya an rage musu ƙarfi. Abin fa kenan. Shine Congress suka ce duk sanda za a tafi yaƙi, Tafi yaƙi ba tare da Congress, ma'ana majalisu sun yadda ba.
Sun yi sun amince ba.
Su kuma ba sa so ƙasarsu ta tafi yaƙi ba tare da sun zauna sun duba yaƙin me ba. Shin akwai ainihin suna da muradi a wannan yaƙin ko ba su da shi?
Ko kashe kuɗin ku.
Yawa. To abin da ya sa League of Nations bai yi tasiri ba kenan. Shi ya sa Jamus sai ta zo ta fara mamaye ƙasashen Turai zuwan Hitler. Shi ya sa Italiya ta koma ta fara mamaye wasu ƙasashe, musamman a ƙasar Afirka, Ethiopia, ƙasar Habasha. Shi ya sa a Japan ita ma ta samu dama ta fara mamaye ainihin ƙasashe na Asiya, musamman Manchuria, ka zo China, ka zo Cambodia, ka zo su Thailand, kai har ta kai ga ainihin wani tsibiri da ake kira tsibirin Ceylon, shine wurin da ake kira Sri Lanka a yau. To kaga wayannan abubuwa da suka zo suka tattaru shine ya kai ga har ta haifar da ainihin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yau, daga League of Nations zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya, ma'ana United Nations Organization.
Duniya.
To kaga ita Majalisar Ɗinkin Duniya, duk da yake tana da headquarter ta a New York, ma'ana a ƙasar Amurka, ita ƙasar Amurka tana da ainihin dama mai yawa ko damammaki masu yawa akan ƙasashe na duniya da irin diplomasiyyanta. Kafin a zo a zauna sai ta je ta tattaro wannan ƙasa, ta tattaro wannan ƙasa, in ma zaɓe za a yi, saboda su mara wa muradin Amurka baya, a su dangwala a hanya ta mara wa Amurka baya ko kuma wannan muradi na Amurka baya. To ya zo ya zama cewa akwai ainihin ƙudure-ƙudure da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zartar, amma ƙasashe sun ƙi su bi, musamman ƙasa ta Isra'ila. Saboda menene? Suna samun goyon baya na ainihin ƙasar Amurka. To a yanzu za mu ce idan aka ci gaba da misali wannan tafiya, a duk wannan ƙudure-ƙudure da kuma na kotun yaƙi na duniya ko kuma ICJ, aka ce yau Isra'ila ta ƙi yadda ta bi wannan zartarwa da ainihin wannan kotu ta yi da kuma abubuwa da zaɓuɓɓuka da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai mu ce to Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta da amfani. Saboda menene? Amma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Guterres ya yi ƙoƙari matuƙa gaya, har suna zagin shi, suna ganin shi ma ya zama Balarabe, suna duk ire-iren maganganu kala-kala. Saboda menene?
Saboda kawai ya ce adalci.
Ya faɗi gaskiya, ya ce ana kashe mutane bai dace ba, ya kamata a tsagaita wuta, a bar kayayyakin ainihin taimakon bil'adama su shigo Gaza saboda mutane su samu abincin da za su ci da na more rayuwa. Waina maganganu kuma idan ka kalle shi lokacin da duk zai irin wannan jawabi, za ka ga hankalin shi a tashe, abin yana damun shi. To kaga bilhaƙi da gaskiya, shugaba Guterres, ma'ana sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi rawar gani, sannan kuma ya yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen ganin cewa an samar da wanzuwan, an wanzar da zaman lafiya a ainihin Gaza, sannan kuma wannan yaƙi ya tsaya. Amma da yake Amurka bata so ba, shi yasa yaƙin ya ci gaba. Saboda haka tabbas mutane suna iya su tofa albarkacin bakinsu, su ce mu ba mu ga mahimmancin ma Majalisar Ɗinkin Duniya ba, saboda ana ta kashe-kashe kala-kala a duniya, amma ta kasa ta yi wani abu. Inda a ce yau, duk da yake akwai ainihin dakaru na zaman lafiya ƙarƙashin tutar Majalisar Ɗinkin Duniya, amma yau ba za a ce in ƙasa kaza ta ƙi ta samar da zaman lafiya ba, ko kuma ta ƙi ta daina kisa a wannan ƙasa, to sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya su tafi su yaƙi sojojin wannan ƙasa. Amma a lokaci na farko da muka ga haka shine a wannan demokradiyya jamhuriya ta Congo. Saboda menene? A yanzu ɗin nan da muke magana akwai yaƙi tsakanin rebels na M23 da kuma sojoji na gwamnati. Yanzu haka akwai sojoji na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda suna mara wa gwamnati, sojojin gwamnati na Congo, ana koran wa'annan mayaka na M23 da suke gabashin Congo, ana yaƙi. Amma me yasa ba za mu ga haka a Ukraine ba? Me yasa ba za mu ga haka a Gaza ba? Me yasa ba za mu ga haka a ko ina ba sai a ƙasa ta Afirka? A ya kamata a ce idan sojoji waɗanda suke ƙarƙashin tutar Majalisar Ɗinkin Duniya, akasari dama sun fi zuwa.
A wajen abin da ake kira peacekeeping mission. Ma'ana wani mission ne na a tabbatar da zaman lafiya a daina kashe-kashe, a daina yaƙi, a daina faɗace-faɗace.
a duniya,
To wannan shine abubuwa, su ne abubuwa da suka fi, ba wai su shiga wani ɓangare ba a yaƙi tare da su.
Haka ne. To idan muka juyo ƙasashen Larabawa, a fahimtanka me yasa suka kasa katabus a wannan? Ba su iya, suka zama kaman irin kiwon magen barira, ba cizo ba kama bera, sun kasa komai, taɓa komai, duk da ake ana ganin cewa waɗanda suna suke ake gallaza ma waɗannan, wanda ake hallaka waɗannan, za a ce 'yan uwansu ne ta wani ɓangaren idan ka duba. Me yasa suka kasa taɓa komai?
Saboda akwai rarrabuwan kai a ƙasashen Larabawa fiye da yadda baka zato. Na zauna da Larabawan Saudi Arabia da Larabawan Sudan da Larabawan Palestine da Larabawan Iraki da mutanen Iran. A cikin Larabawa ma akwai wanda ana gani ba Laraba ba ne. Kaga ba wanda yake ɗaukan mutumin Sudan wai Balarabe, duk da yake yana yare na Larabci. Idan yau ka haɗa ga dai Saudi Arabia ga Yemen.
Ruwa kawai raba su.
Yawa, ita Saudi Arabia gani take ai kamar ita ce, ko saboda tarihi ita gani take ita ce ƙasa a cikin Larabawa da ta fi kowace ƙasa. Ina ga saboda asali. Ko baka gane ba. Sannan in dukiya ce ma akwai a Saudi Arabia. Ko da babu mai, tourism kurin da pilgrimage, ma'ana aikin hajji da ake kurin, ya isa ya ciyar ya shayar da ƙasar Saudiya. To amma balantana gashi kuma tana da arziki irin na mai, irin matsayi da Allah ya bata. Yau ka ga na ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu shine, ai ka ga misali, in na baka misali, duk inda ka ga Amurka take to Rasha bata nan. Duk inda ka ga Rasha take to Amurka bata nan. Zan baka misali da Ethiopia da ƙasar Somalia. Lokacin da Amurka ke Ethiopia, Rasha na Somalia. Lokacin da Amurka ke Somalia, Rasha na Ethiopia. Haka kuma za ka ga lokacin da Amurka ke da canje-canjen gwamnatoci na na kudancin Amurka, sai ka ga idan Amurka na ɓangaren gwamnatin ƙasar, za ka ga Rasha tana marawa ainihin 'yan tada kai baya.
wasu ƙasashe
Idan kuma Rasha na tare da gwamnatin, sai ka Amurka na marawa waɗanda za su juyan juya hali su cire gwamnatin. To haka tafiyar take. To haka idan ka zo ƙasashen Larabawa, duk inda aka ce Iran tana marawa baya, za ka ga Saudi Arabia da irin su United Arab Emirates, ma'ana haɗakan Larabawa da sauransu, sai ka ga su suna haba-haba, ba sa ciki. Inda Saudi Arabia take, za ka ga mutanen Iran da kuma abokanansu, musamman waɗanda suke Huti a Yemen, waɗanda suke Hezbollah a Lebanon, wayancan 'yan Yemen, wayannan 'yan Lebanon da kuma Iraki, sai ka cewa ba a mara wa wannan lamari baya. To wannan akwai abu biyu. Na ɗaya, ɓangaranci da rabe-raben kai ya riga ya shiga tsakanin Larabawa, musamman ma a aƙida ta Shi'a da Sunni. Wannan ya riga ya raba kawunan Larabawa har yau.
Kuma su Amurka da sauran ƙasashe sun lura haka.
suna jin Kuma suna ƙara ƙirƙiro wannan rarrabewa saboda su tana ainihin kwalliya ke biyan kuɗin sabulu. Yawa, to banda wannan kuma za ka ga cewa duk akasarin waɗannan ƙasashe na Larabawa za ka ga ƙawaye ne ga ƙasar Amurka. Ƙawaye ne ga ƙasar Amurka, saboda haka duk wani abu wanda zai ɓata wa Amurka rai, sai ka ga ba sa so. Saboda haka duk abin da za a yi, ai ita Saudi Arabia da bazar ƙasar Amurka ɗin take rawa. Saboda menene? Akwai ainihin alkawari tsakaninsu, za ku ci gaba da bamu mai, za ku yi kaza, mu kuma za mu tsare ku. Ba za mu
Shi ya sanya ma ba mulkin demokaradiyya suka yi ba, amma ba wanda ke ce musu
don ka gani ko? An yi juyin jihali a ƙasar Tunisia, an yi a Misra, an yi a Yemen, ka gane ko? Abun ya zo Libya. To amma ai kaga Jordan bai taɓa Jordan ba, bai taɓa Saudi Arabia ba, bai taɓa su Oman ba da sauransu. To kaga wayannan ƙasashe ne wayanda Amurka ke mara baya, kuma tana ba su kariya, tana saida musu da makamai. So saboda haka idan ƙasar Saudi Arabia yau za ta fito ɓaro-ɓaro ta ce mu muna tare da Hamas, to abu ya ɓaci. Duk wata alaƙa da ke tsakaninta kuma dole in aka yi haka ɗin, sai dai in Saudi Arabia za ta yaƙi Isra'ila. Dole sai Jordan za ta yaƙi Isra'ila. Saboda menene? Idan yau kuka ce kuna Wasu kuma suna ganin su a Larabawan suna ganin su Hamas ɗin su ma 'yan ta'adda ne. Yadda Amurka, ka san abu ne na siyasar duniya, yau idan Amurka ta goga maka fenti baki, haka duniya za ta In kuma duk muguntanka, in yau ta goga maka fenti fari fari, haka za a riƙa kallon ka.
ɗauka, haka ne.
Saboda haka ne ya zama ƙasashen Larabawa sun kasa katabus, sun kasa su fito fili su bayyana wilayarsu da ƙaunarsu ga ainihin 'yan kare kai na Hamas, saboda kar su ɓata wa ainihin ƙawarsu Amurka rai. Wannan shine babban dalili.
To, Professor, ko da ke lokacin ya tafi, amma duk da haka ina so cikin minti 1 inda za a tambaye ka, shin yaya ne kake ganin cewa wannan yarjejeniya da aka kulla tsakanin Isra'ila da Hamas na Falasɗinu, ya za a samu nasararsa? Wani irin gudunmuwa ne sauran ƙasashe za su bayar, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya da muke cewa ta kasa katabus? Wani irin rawa za su taka domin su tabbatar da wannan yarjejeniya duk an samu nasararta?
Tsagaita wuta in ana so a ci nasara shine ana farawa ya zama cewa duk kayan agaji irin wayanda ake so an shigar da su ƙasar wannan birnin Gaza. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma a tabbatar da dakarun Isra'ila sun janye daga wannan ziri na Gaza, saboda muddin suna nan dole za su ci gaba da kisa, za su ci gaba da kai farmaki. So a yi yunƙurin ganin cewa sun kwashe dakarunsu kakaf sun bar wannan ziri na Gaza. Biyu kenan. Da na uku, a tabbatar da cewa an kira wani ainihin taro da duniya, masana da mahukunta za su zo su gabatar da maƙaloli. Idan aka gabatar da maƙaloli, yaya za a yi yau a ce ƙasar Falastinu ta ci gashin kanta, sannan a koma Majalisar Ɗinkin Duniya. Aka koma Majalisar Ɗinkin Duniya, duka ƙasashe su yadda cewa yau sun yadda cewa Falastinu ƙasa ce. Ko ba gane ba?
Haka.
Sannan idan Amurka ta, duk da yake ai sakataren Amurka Blinken, wajen Amurka Blinken, shi ma yana da wannan muradi ya zama cewa an samu two state solution. Ma'ana Isra'ila na cin gashin kanta, ita ma ƙasar Falastinu tana cin gashin kanta. To idan aka yi haka, an samar da zaman lafiya mai ɗorewa, mai dindindin. Amma muddin aka ce an yi wannan yaƙi, an gama, an tsagaita wuta, ko da sojojin Isra'ila sun janye sun koma Tel Aviv ko kuma ɗaya birnin nasu, to za ka ga cewa fa akwai lokaci da abu ƙanƙani yana ƙara iya ruruta wannan wuta.
A sake koma
A dawo a ci gaba da wannan yaƙi. So kaga abin da ya kamata a yi shine, ko da ƙasar Amurka ba ta yadda ba a wannan lokaci, da ƙasar Sin, da ƙasar Singapore, da ƙasar Japan, da Korea, da Philippines, da Cambodia, da India, da ƙasar ainihin Thailand, da Brunei, ka dawo Maldives, ka zo ƙasar Rasha, ka zo ƙasar misali Brazil, ka zo ƙasar Argentina, ƙasar Saudi Arabia da sauransu, da mu nan Afirka, mu ce duka mun yadda ƙasar Palestinu Eh, ko kuma mu mun yadda ma tana ta ci gashin kanta yanzu.
ta sami 'yanci.
To ko Amurka na so ko ba ta so, shi Abin kurin da za a yi shine su fara shiga su ma Palestine ɗin, su fara gine-gine.
dole za ta yadda.
In Isra'ila ta taɓa ɗayansu, ita ma a haɗa a kanta. Wannan shine. To abin saboda haka ne cewa a samar da zaman lafiya ta yarjejeniya, ma'ana akan teburi, ba na shan shayi ba, teburi na tattaunawa na sulhu, yana da fa'ida.
a fahimci juna,
Saboda ba da za a cimma haka ɗin Amurkan ba ta ciki, saboda duk wani goyon baya ita ce take ba ainihin ƙasar Isra'ila. To ko da ƙasashen duniya
To kana ganin cewa shigan Amerika wajen wannan yarjejeniya zai taimaka kenan?
Zai ƙwarai da gaske kuwa, matuƙa gaya. To idan yau aka ce ƙasashen duniya sun ce sun amince da ƙasar Falastinu, a Amurka ba ta amince ba, Isra'ila ba ta amince ba, ko da Isra'ila ba ta amince ba, Amurka ta amince, Amurka za ta tirsasa Isra'ila a zauna haka. Yau in Amurka ba ta yadda ba, Isra'ila ba ta yadda ba, Amurka ta ci gaba da mara wa Isra'ila baya.
To ƙasashen duniya sun zo za su kawo wasu kayayyaki, gine-gine ko na haɓaka tattalin arziki a Falastinu, an bugo musu jirgi. Kaga wannan ƙasa za ta yadda? Ba za ta yadda ba, ita ma za ta kai wa Isra'ila farmaki. A ci gaba da yaƙi, a ce Amurka za ta shiga mu wannan ƙasa, kaga yaƙin duniya zai barke. Yasa sulhu don ana so a cin mashi sai an zo an zauna, an fahimci juna. Amma fahimta wannan yaƙi da ake shine yaƙi mafi tsawo a rayuwar bil'adama. Ko yaƙe-yaƙen duniya da na ɗaya da na biyu ba su daɗe wadda ainihin wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Falastinu ya yi ba idan za ka haɗa shi guda biyu. Saboda menene? Yaƙin duniya na farko ai 1900 ne da ainihin 14, kuma bayan shekara 4 ya ƙare. A 1918 ya tsaya. So kaga shekaru 4. Yaƙin duniya na biyu kuma 1939, sannan kuma ya ƙare a 1945. So kaga ga biyar ga ɗaya, shida. So in kaɗa ga yaƙin duniya da na farko da na biyu gaba ɗaya shekara 10. To amma wannan fatin yaushe ake wannan yaƙi? Shekaru da dama yaƙi ci yaƙi cinyewa. Saboda menene? Saboda muradi na a halaka ainihin Falastinawa, a mamaye biranensu, ya zama cewa ba sa ba ire-iren su ma a cikin wannan wuri.
To, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tare Abuja, kun dai ji Farfesa Gali Sharif ya warware abawansa, kuma ya rage gare ku ku masu kallon mu ku je sashen mu na YouTube da Facebook da sauran inda kuke kama mu domin ku tofa albarkacin bakinku, domin kuma ku faɗa ra'ayinku yadda kuka ga wannan bayani da shi Professor Gali Sharif ya yi. Amma yanzu kafin mu je maudu'i na biyu, bari mu ɗan shakata.
PNB wannan tashar namu tasha ce ba wani gwamnati ba ne ba, wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta gasa.
Tana nan tana neman lasisi ne
Tana neman lasisi.
Ya kamata.
Ka duba YouTube ɗinka kai sacin PNB TV, za ka ga irin program da ake yi ƙa'itattu a cikin. Ku ci gaba da kallon tashar PNB TV. PNB TV.
Ba dole ba ne ka ko da star time ɗin ta zai wadatar. Jama'a barkanmu da sake dawowa. An ce a sa ruwa a koma wasa, to amma mu za mu koma aiki ne, kuma muna tare da ma'aikatan, musamman ma baki abin magana. Farfesa Gali Sharif, barka da sake dawowa wannan gaba.
Barka ka da Yaji Abdullahi.
To a wannan gaba muna so mu ɗauko wani batu ne da muka kwayi gari yau shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya ba da umarnin a fidda hatsi ton ɗai-ɗai-ɗai har 20,000, a 120,000 domin rarrabawa ga al'umma, ganin irin kiraye-kirayen da al'ummar ƙasar nan suke ta yi, sarakuna ne, shugabannin al'umma ne da sauransu, baya ga wasu masu madafin iko da suke bayyana ra'ayinsu cewa ke tabbatar ba al'ummar ƙasar nan cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta ɗauki matakai. Matakin kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, matakai daban-daban da za ta ɗauka domin rage raɗaɗin da al'ummar ƙasar nan suke ciki. Kowa sani cewa wannan abu ya faro ne tun lokacin da aka cire tallafin mai. Kuma wanda duk in ka bi nazarin ka dawo za ka cewa wannan dai shine tushe. Dama can ana fama da matsalar tattalin arziki ba don komai ba saboda irin ɗumbin bashin da gwamnatocin baya suka ciwo ma ƙasar nan har ya kawo musu wuya. Amma kuma ana cin kwatsam sai aka ga cewa an sake shiga wani matsalar saboda rage tallafin mai. Daga nan abubuwa suka daga dala ta dinga tsalle, naira kuma tana binta tana ƙara faɗuwa, tana talagurgutsi, tana dungurawa har ta kai ga yanzu ma ta zama wani abin ban takaici. Ganin irin tun hasashe da aka yi shekaru da dama cewa idan al'ummar ƙasar nan suka wayi gari, wasu malamai da wasu shugabanni suka yi inkarar da gwamnati cewa cire tallafin mai babban kuskure ne. To an riga an yi, yanzu kawai ana neman mafita ne, saboda duk abubuwan da mutane suka faɗa a baya zai faru, ya riga ya faru.
Mutane suna ɗanɗana kuɗansu yanzu. To amma kuma wasu suna ganin cewa, kamar misali wasu gwamnoni kwanakin baya sun fito sun ce wai wannan da mai ɗin da tsadan abincin a Najeriya ne ma kawai fi arha idan aka kwatanta da ake sayar da litan mai a wasu ƙasashe da inda ake sayar da abinci a wasu ƙasashe. In za a kwatanta da darajar dala ɗin da kuma darajar naira, sai a fahimci cewa wai Najeriya ne aka fi samun abu da sauƙi. Wannan sun fito fili sun faɗa ma al'umma. To wannan kai kana ganin cewa matakin nan da aka ɗauka abu ya riga ya faru, yanzu ana neman matsala ne, ana neman hanya ne yadda talaka zai samu sauƙi. To kana ganin cewa an kamo hanya idan aka fara fito da hatsin nan tan tan ɗaya har 120,000?
Wannan tantan na kayan abinci, idan yau aka ce an fito da su, da aka fito da su,
Misali.
Kana ji na? Misali in shinkafa ce misali. Yanzu nawa ake sayan buhun shinkafa? Ya kai 60,000 da wani abu.
Wani ma fiye da haka.
To idan aka ce sai a ce gwamnati to ta zuba wannan shinkafa, kar ma a ce an ba da ba, kar ma a ba da kyauta. A ce a zuba waɗannan abubuwa ga talakawa a siya 30,000 ko 40,000, dubu ba shi 30,000. Ko ba gane ba? Ai shi subsidy din ana subsidizing ma al'umma abinci. To idan aka ce an mai da shinkafa buhu 30 wannan da gwamnati za ta saka, to talaka zai samu sassauci. Idan gero ne yau a ce an mai da shi buhu 15, ba shi ma buhu 20 misali, 20,000 ko 15, talaka zai samu sassauci. In dawa ce kazalika, in masara ce kazalika. To kaga wannan zai ƙara karya farashin 'yan kasuwa. To amma kuma baka san wani abu ba. Ko da an yi haka ɗin, shi ɗan kasuwa akwai wanda yake mugu ne.
Ya ka faɗi.
Wani ma ba ɗan kasuwan ba ne, ce mai za a yi ya kawo kuɗi a sayi wa'annan kayan a ƙara ɓoyewa. Ba 'yan Najeriya ba ne wanda za a saki nan da wata 3 sun cinye, musamman ma ga azumi na zuwa. Ko ba gane ba? To lokacin da wannan ɗin ya ƙare wanda gwamnati ta saka, sai dai za ta ƙara sakin wani ne. In ba wani za ta ƙara saka ba, su wa'ancan sun je sun tattara nasu sun ƙara ɓoyewa. Sai wannan ɗin ya ga an cinye ko an kusa cinyewa, sai su saki kuɗin ko kuma su ƙara kuɗin kuma a hankali a hankali. Ɗan adam shi yake haifarwa da kansa masifa da bala'i. Ɗan uwanmu waɗanda muke tare da su, ai ba bature ba ne, ba turawan mulkin mallaka ba ne, ba suke noma mana shinkafa ba, ba suke noma mana wake ba, ba suke noma mana doya ba, ba suke noma gero ba ko wake.
Haka.
Mu ke nomawa. Wannan na ɗaya kenan. Dan abu na biyu shine gwamnati duk yadda za a yi ta samar da gonaki maka-maka kowace jiha. Duk jihar da aka san ana noma, misali in ka tafi jihar Kano, tun daga abin da ya yi tun daga boundary tsakanin Makarfi da Kano, ya kaga duk filaye ne na noma.
Ƙwarai kuwa.
Har ka zo kwanar Ɗangora, har ka kai Daka Tsalle, har ka kai Ciromawa, har ka kai Kura. Alhaji, wannan ruwa na Haɗeja Jama'are da mutane ke noman rani da shi, to ka ganin duk manoma ne. Sai a ce to duk wa'annan masu noma ba su iri, a sa musu da iri, a sa musu da taki, ba ma kyauta ba, a rabin farashi da ake saidawa.
Sassauci ma sassauci.
Sannan babban abu, idan aka ce an yi haka din ba a gama ba,
To sai me kuma?
A assasa port dandali dandali na mayaka na tsaro, wanda a ce yau idan aka ce ga wani shege zai zo ya hana girbi ko ya hana noma, ya zama target kurin. Ba wata maganan wai a harbe shi ko wata ƙungiya na 'yan bindiga ko wani abu da za su zo su ce za su takura wa manoman nan, ya zama target, a mai da shi tamkar wani wata dabba kurin a ida shi. A haka a Katsina, a haka a Borno, Bauchi, a Gombe, a Zamfara, a Sokoto.
A ko ina dai cikin ƙasa. Ko ina dai wato.
Manoma za su je gona cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, su yi noma kuma su girbe.
To baka
To dan menene in aka girbe irin wannan kaya, me yasa shi talaka ba zai siya da arha ba kuma ba zai siyar da arha ba? Ai kaga babu wani tunani wanda yake koma bayan haka. Saboda menene? Komai an samar da shi.
Dama rashin yin noman shi ke kawo ƙarancin kayan noma. Sannan ƙarancin kayan noma a kasuwa da cikin al'umma sai ya sa kayan noman ko kuma kayan gona su yi tsada. Amma idan akwai su ko ina da ko ina, sai ka ga cewa ba wanda zai je ya saka farashi wanda yake ba shi ba ne. Sannan kuma a hana fidda abinci ƙasashen waje. Saboda menene? Saboda a tabbat wannan waɗanda suke zuwa suna kwashe mana abinci. Zaka in ka tafi Dawanau, zaka ga kulliyomin lodin abinci ake. Wasu motocin ba sa karewa a Najeriya, wasu ƙasashe ake kaiwa. Saboda haka duk wani abu da za a fitar da shi na hatsi, a ɗaura mashi haraji na tashin hankali. Saboda menene? A hana su kwashe hatsin suna fita.
To a cikin wayannan ɗan ƙanƙanin lokaci kawo bayani masu ma'ana. Na farko ka ɗauko batun a buɗe gonaki domin a tabbatar an shi dai abincin ya zamanto an sassauta shi yadda jama'a za su Kafin a buɗe gonakin shi ne yanzu din na batun rabon nan ka nuna cewa lallai a yi sassauci da shi kuma kar a ba da shi kyauta, a yi guma a yi sauƙi.
Buɗe gonaki. Idan aka
To baka jin su 'yan barandan nan da ka bayyana mugaye da suke cikin talakawa da kuma masu kumban susa, ma'ana a cikin masu hali da wanda ba su da hali, ba ganin su ne za su ƙara ɗaukan wuƙa su ba ganin wuƙa su daɓa ma kansu? Ta yaya za a hana wannan? Na biyu, ka ce a buɗe gonaki, amma kuma ka kawo batun dole a tabbatar da tsaro. Ba ganin cewa har ila yau a cikin mu dai masu kumban susan ne, a cikin mu dai talakawa ne muke samun informa, muke samu a cikin masu hannu da shuni, kuma ake samun waɗanda suke amfana daga cikin jami'an tsaro, daga cikin fararen hula, daga cikin sauran al'ummar ƙasa marasa kishi suka hana a kawo ƙarshen yaƙin nan?
Ai kaga Daga nan Abuja, banda Abuja, ko kuma in ce kowace jiha, a ce a sa intelligence surveillance, ma'ana wata na'ura wacce za ta riƙa tace bayanai, tana tato bayanai, tana samo bayanai, sannan kuma da tafiya na mutane musamman a irin ire-iren waɗannan wurare.
Matalakawa.
Sannan kuma ba zai gagari kowace jiha ba a ce tana da reconnaissance helicopter, ma'ana wani jirgi wanda yake zai iya tashi a bai ɗaya ya je kai farmaki ya dawo, kowace jiha misali.
Wannan kana magana ne, Professor, kana batun kenan idan su al'umman nan da suke ɗaukan nauyin waɗannan 'yan ta'adda sun daina kenan.
Ai ana magana
To ai gwamnatin
gwamnati wacce an zo an yi kwangila ko kuma ce an yi alkawari da ita za ta kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma. Ko kuma 'yan ƙasan nan za ku yi wa gwamnati biyayya. Yanzu ba mu zo mu ai duk ƙasa da ka sani, duk inda ka samu al'umma akwai ɓata gari da.
Eh to.
To amma menene mu ƙudurta a ranmu cewa in gwamnati ta ƙudura aniyya cewa babu gagararre To yanzu muna ai mishi.
yawa tana so sai barare ware ko. duk wanda ya amai
Yanzu muna magana ne da gwamnati, haƙƙi na gwamnati. In shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana so a kawo gyara saboda ƙasar shi ce, ƙasar mu ce. Sannan kuma ƙasa ce wacce shi ma ɗin ya ƙudura aniyar ya gyara. In yana so, in ni ne shi, zan gayyato duka gwamnonin ƙasar nan na jihohi 36. Idan suka zo zan ce musu a buɗe gobe. Ba mun ga gwamnan Kebbi ya yi bana da lokacin shinkafa ta yar Kebbi, Lagos an yi shinkafa yar Lagos, yar wannan yar Ogun da sauransu, ire-iren wa'annan duka a bubbuɗe.
Idan an tabbatar da tsaro kenan, Professor.
Ai shine nake faɗa maka, duk cikin wani tsari ne na daban wanda ni in ni ne shi ina ba da shawara ne. A yi, idan aka yi, kowane gwamna a kowace jiha ya tabbatar cewa an aje helicopter guda ɗaya, guda ɗaya ɗoɗar, wanda yake aikin shi kurin shine in an samar da wani bayanai, an tattaro wani bayanai na tsaro wanda yau zai ba ma zai shafi noma kaɗai ba, zai shafi zaman lafiya na al'umma a wannan jiha. Duk inda ake a cikin minti 20 ko 15 cikin wannan jiha, ko ina ne wannan helicopter zai je.
In dai ana so a kawo ƙarshen shi. Eh, haka ne.
Ko baka gane ba?
Haka ne.
Kai harkar tsaro ma, ni mu da muke ganin ba hurumin mu ba ne, muna da shawarwari da za mu iya mu ba da in an ɗauka za a samu nasara akan wannan harkoki.
Maslaha. Haka ne. To amma kila ba a so abin ya kare, domin a kullum Yanzu gwamnatin da ta gabata, in ka ji kuɗin da aka kashe wajen siyo makamai da sauran wasu abubuwa daga Amurka ne da sauran wasu ƙasashe, abin zai ɗaure maka kai, har yanzu abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Ina tare da ambasada na ƙasar Sin sati 2 da suka darakta na ainihin teburin Afirka na ministry na ainihin ƙasashen waje na ƙasar Sin. Muna tare muna tattaunawa. Nike ba su labari, nike ce musu ƙasar Najeriya ita ce babba a Afirka. Sannan ita ce mafi ƙarfin tattalin arziki. Nike faɗa musu cewa idan kamar maganar Nelson Mandela da ya ce in Najeriya ta gyaru gaba ɗaya Afirka za ta gyaru. In ko Najeriya ta lalace ta durƙushe, to gabaki ɗaya ƙasashen Afirka za su dankwafe su durƙushe. Na ce so kada alaƙarmu da ku ku bari Najeriya a lalata ta. So idan aka lalata ta, ku kanku za ku rasa ina za ku shiga a ƙasar Afirka ɗin.
Eh, haka ne.
Na ce to musamman harka ta tsaro. Abin da suke faɗa mun shine Najeriya
Bata nemi
bata zo ta ce ku taimaka mana harkar tsaro ba.
Wato duk wani abin ba a je ƙasan China an nemi ne.
Ba a tafi an ce ku ba mu kaza wanda za mu yaƙi tsaron nan ba, za mu yaƙi abin nan. Face a ce za a sai kaza, za a sai kaza. Amma idan yau muka ce muna so ki zo muna neman wani abu na tattara bayanai na tsaro ko kuma wata harka wacce za mu yi tare ta haɗaka mu da ke, ba wai sai mana da jirgi ba, sai mana da abu a'a, muna so mu yi haɗaka yadda za mu kawo ƙarshen wannan rashin tsaro. Najeriya ba ta saboda mu gani muke yi mun isa.
To. Eh, to ai kaga saboda kila muna da ƙwararrun jami'an tsaro wanda aka horar da su a fannoni daban-daban.
Amma na banza tun da har yanzu sun kasa kawo.
To shikenan, kila ba mu dan dakata nan.
Ai kamar a'a, ai kaga kamar ya zuwa kamar yanzu duk abin da Najeriya ke kashewa a ECOWAS da bugun ƙirji mu ne ECOWAS.
Haka ne.
Duk a shirme ne, saboda menene? Mun kasa gyara gidanmu.
Haka.
Ko ba gane ba, duk da yake an samu sauƙi a Borno, amma wasu za su ce har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma mun kasa gyara arewa ta yamma.
Haka ne.
Ko ba gane ba. So duk abin da muke da shi kada mu ikirarin muna da kaza muna da kaza, saboda duk a banza a wofi, saboda menene?
To.
Ainihin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To Allah shi kyauta. Jama'a, kun ji, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba a dukkan matakan da ake ɗauka domin tabbatar da tsaro. Duk wani nau'i na wani mataki da gwamnati, idan na fahimci Professor Gali Sharif, shi da wani gwamnati ko kuma duk wani mataki da wannan gwamnati za ta ɗauka domin rage matsalar hauhawan farashi da sauran matsaloli da ke adabar ƙasar nan, matuƙar ba a ɗauki mataki akan tsaron lafiyan al'umma da dukiyoyinsu ba, to gaskiya akwai alaman tambaya kuma akwai cikas kenan za a iya cewa. Saboda haka ya rage mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke zama masa. Shugaba Tinubu da sauran masu madafin iko a ƙasar nan, kuke ɗauke da kuke lasan mangwaron yanzu, kuka san zaƙin sa, kuka san daɗin sa, kuma kun ɗauki alƙawari za ku kare dukiyoyin jama'a kamar yadda tsarin mulki ya tanadar, za ku kare lafiyansu da dukiyansu da haƙƙinsu, za ku kare musu muradunsu duk inda kuke. Don haka shawara ya rage gare ku, mu dai naku mu ba ku shawara domin ku ɗauki matakan da suka wajaba domin kawo ƙarshen wannan matsala da ake ciki a ƙasar nan. Don haka Profesa Gali Sharif, muna maka fatan alheri, kuma muna fata nan gaba idan mun sake gayyato ka za ka rugo ka zo da gudu ka san ka sake ba da gudunmuwarka 100% kamar yadda kai yau.
Muna fatan alkhairi.
To madalla. To ma sauraron mu, a madadin hukumar wannan gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani lokaci.
Matakai domin kaucewa dukkanin wasu al'amura za su iya gurɓata al'amura a Najeriya. Hukumar kula da jin daɗin aikin hajji rashin birnin tarayya Abuja ta nemi maniyyata da su gaggauta wurin biyan sauran kuɗaɗen da ya rage musu domin ganin sun samu nasara wurin tafiya aikin hajji mai tsarki da kuma bin dukkanin ƙa'idoji da aka bullo da su, musamman ma aikin hajji na wannan shekaran. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Alhaji Lawal Aliyu, ya ce.
Shekarun baya dai an saba karɓar kuɗaɗen ne har zuwa 'yan kwanaki kaɗan don kamun a fara soma aikin hajjin, amma wannan lokacin dai an riga an ƙayyade lokacin da za a iya karɓar kuɗaɗen. Jami'in ya kuma shawarci maniyatan dai da su kammala biyan kuɗin nasu da gaggawa a kamar yadda aka tsara domin kaucewa duk wasu al'amura za su kawo musu cikas wurin zuwa sauke farali a bana. Ya ce zuwa yanzu dai kimanin maniyata 2,400 ne suka kammala biyan kuɗaɗen nasu a makon da ya gabata, wanda kuma ke sa rufe wannan biyan kuɗaɗen nan ba da daɗewa ba. An shawarci 'yan Najeriya da ke da sha'awar kallon ƙwallo kuma suna da hawan jini da su nemi shawarwari ga masu jami'in kula da sha'anin kiwon lafiya a game da matakan da ya kamata su dinga bi.